Yi kamar sa'a ta yi yawa 10%, amma 90% gwagwarmaya ce da tsayawa, jajircewa da amfani da iliminka da kwakwalwarka. Ka san da sabon ka tashi ƙarfe nawa za ka tashi, kuma me za ka yi, kuma ka yi meeting da kanka. Kar ka yadda ka bar gida ba ka yi meeting da kanka. Duk wanda ya bar gida bai meeting da kansa ba, wannan shine babban shawaraki. In ba ka yi meeting ba, ba za ka tsara abin da za ka yi. Hakan za ka kwanta, sai ka yi kafin ka yi addu'o'inka na bacci, sai ka yi meeting da kanka, sai ka faɗa a kanka gaskiya: abu kaza yau da na yi daidai ne, abu kaza bai daidai ba, ba zan sake yi ba. Tunda ba za ka yi kanka ƙarya ba, in ka yi ka san kayi ko. Sai ka lissafa ma me za ka yi, kana da hali ka rubuta ko da a wayarka abin za ka yi. Saboda kar ka fita ka je ƙofar Nasarawa ne ce ka biyo ni, biyo ni, biyo ni, biyo ni, ka kama ka bi shi, wanda baka shirya kawai ba, sai ka tabinsa shi wataƙila ka je ka yi masa amfani, ka taya shi wani abu, amma dai kai ƙarshen ta ba wani abin da za ka amfana da shi, kuma ko za ka amfana ba kamar wanda ka shirya kanka. Wannan ilimin yana da matuƙar muhimmanci. Muna da tabbas cikin yarda Allah, in kuka tsaya kuka yi abin da ya dace, to za ku taimaka kanku da iyalinku.